Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar duniya gabaki ɗayan barkamu da warhaka. Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu ɗan Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni harkar aljanu ba ɗan shige ba ne. Na gaje ta ne a wajen babana. Kuma kamar yadda mutane suka sani, aljanu kala-kala ne. Akwai wanda ake tura mutum su, kuma akwai na gamo, sannan kuma akwai na gado. To ni da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, zan raba ka da shi kai tsaye da izinin Allah. Akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuransa na ci gaba, kaza gani bai samun ci gaba. Ina mutanen da suke cewa sun yi magani, sun yi magani, ba su samu waraka ba? Kun san aljanu aikin shi gaskiya sai wanda ya iya. Sannan akwai abin da wasu malamai ba su gane ba. Aljani yana yi wa mutum ajiya cikin jikin shi. Idan ya yi wannan ajiyar, to ko ka kora shi, in dai matuƙar baka sa ya kwashe wannan ajiyar ba, sai ya dawo. To ni yadda lamura na yake, kamun in kora shi sai na sa dukkan kayan da ya sa cikin jikin bil'adama ya tattare shi da sannan in kora sa. Ne da izinin Allah kuma ni yadda lamura na yake, idan a ce ya zuba ma cuta a jiki, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki, da izinin Allah za ka ji wurin ya bar ciwo nan take, ko ta waya ko a fili, mutane sun sani haka ne lamarin yake da izinin Allah. Sannan kuma in ana son ƙarin bayani, wannan lambobin da kuka gani za ku kira kamar haka. A Maraɗi inda nake, a Ladan Tsoho ne, masallacin Jingire, ƙofa ta yamma. Da ka zo ka tambaya da Malam Tasu mai maganin aljanu ɗan gado, za a gwada ma inda nake da izinin Allah.